So wa'anda suka yi mining ɗin Dotcoin, congratulations, domin akwai kyakkyawan update dangane da listing ɗin DTC na Dotcoin. So a cikin bidiyon nan za mu yi magana akan yaushe ne za a yi listing ɗin Dotcoin, a wasu irin exchange za a yi, da kuma profit da za mu iya samu a DTC idan an yi launching. So ka tsaya ka kalli bidiyon nan daga farko har zuwa ƙarshe. Idan ba ku manta ba, Dotcoin tap to earn mining application ne wanda muka fara shi tun a watannin baya. So suna da kuma kyakkyawar alaƙa, ko in ce partnership, tsakaninsu da Ton Blockchain da kuma Benun Blockchain, wanda a halin yanzu a TG Group suna da subscriber sama da mutum miliyan 9. So dangane da listing kuma, idan kuka je official handle na Dotcoin community a cikin Twitter, a wannan posting ɗin da suka yi, idan kuka duba can ƙasa za ku ga sun rubuta cewa "We are ready for a very successful listing on this November." Ma'ana, sun shirya tsaf domin za su yi listing ɗin Dotcoin a wannan wata na November. Sa'an nan game da exchange da za su yi listing kuma, idan kuka je official handle na Dotcoin a Twitter, sun yi posting suna magana akan cewa wani kamanceceniya wa'annan exchange suke da shi. Sai suka sa Gate.io, suka saka Bybit, suka saka KuCoin, suka saka MEXC, sa'annan suka saka Bitget Wallet. So suna tambaya ne a wani kamanceceniya wa'annan exchange suke da shi. So hakan yana nuna suna haska mana cewa wa'annan exchange din duka za a yi listing din DTC a ciki. So duk da cewa ba su saka babbar exchange ba, wato Binance, hakan zai iya yiwuwa su saka daga ƙarshe, duba ga hakan ya faru ga other project na baya, sai da listing din ya zo dab ya suka sanar da cewa za su yi listing also a Binance. So game da profit da za mu iya samu a Dotcoin, so har yanzu dai Dotcoin ko pre-market ba a fara ba, ballantana mu yi predicting din nawa Dotcoin zai yi, wani irin profit za mu samu a ciki. But za mu iya samun major profit a cikin Dotcoin idan har ya zama na cewa akwai kamfani ko mutanen da suka willing su saka manyan kuɗaɗe a cikin project na Dotcoin. So za a samu good price, otherwise ba za a samu ba. So a halin yanzu akwai manyan kamfanoni, world leading industries, da suka yi partnership da Dotcoin, kama daga Private Inc, Coin Market Cap, Benun Blockchain, Webull, wanda shine South Korean largest art gallery, sannan akwai Private Inc da kuma Coin Market Cap, wanda Coin Market Cap shine the world largest crypto data platform. So wannan yana nuna cewa akwai nasara na cewa za a samu major profit a cikin wannan project na Dotcoin. So fatan mu dai wannan project din yayi nasara, sannan mu samu alkhairi a ciki. Ga waɗanda ba su fara project na Dotcoin ba, ga link nasa a ƙasan description din bidiyon nan. So nan muka kawo ƙarshen bidiyon nan. Idan kai sabo ne a wannan channel ɗin, ka danna mun like wa bidiyon nan, sa'annan ka danna subscribe, yayin da idan na ɗaura sabon bidiyo game da crypto update, game da mining da wasu abubuwa masu amfani, za ka gani a notification ɗin wayanka. Sai mun haɗu a bidiyo na gaba. Bye.